Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, ina mai miƙa godiya ta musamman a gare ku sakamakon addu'o'i da fatan alkhairi da kuka dinga min na kammala karatuna. Na gode, Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Ta dalilin haka ne na kawo muku goro a matsayin tsarabar kammala karatuna na wannan gayataccen littafi mai suna Indo a Birni. Ko dai daga jin sunan kun san za a sha dariya kuma a ɗau darussa da dama kamar yadda aka sha dariya a cikin Indo Sarƙa, ko kuma na ce ake kan shan dariya. Na gode. Ga kaɗan daga cikin sabon littafin. Indo a Birni kashi na ɗaya. Littafin da Rashidat Usman Ummu Nasma ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Yara biyu na hango suna cin uban gudu yayin da wacce ke gaban take gudun ceton rai. Sosai take gudun saboda kar wacce ke bin bayan nata ta kamo ta. Wani gida na ga yarinyar ta faɗa binta cikin gidan ita ma yarinyar da ke biye da ita ta yi. Da gudu ta faɗa wani madaidaicin ɗaki cikin haki. Ɗakin da yarinyar ta shiga ita ma wacce ta biyo ta take ƙoƙarin shiga. Cikin sauri wata matashiyar mata ta tare ta tare da cewa, "Lafiya Indo kuke wannan uban gudu, sannan kuma za ki bi ta har ɗaki? Ai ko mutuwa ma tana kunyar idon uwar ɗa. Me Zainabun ta miki? Kika biyo ta har gidan ubanta ba ko kunya?" Huci wacce aka kira da Indo take cikin masifa da bala'i take cewa, "Sai mutuwa ta ji kunyar idonki, ni kuma Indo ban ji take ba. Wallahi yau babu mai hana ni cin uban Zainabu cikin gidan nan. Gobe ko da kuɗi aka haɗa ta. Aka haɗa ki ba za ki ƙara nema na da tsokana ba, ce mun fita wai Indo bala'i. A gidan uban waye aka yanka mu suna da Indo bala'i? Kin ga Gwaggo Hali, ki kauce ki bani hanya, kar na yi gefe da ke ki ga rashin kunyata, don wallahi na ture ki na shige cikin ɗakin nan ba zai bani tsoro ba. Ehe, sai dai duk abin da zai faru ya faru." Ta ƙarasa maganar tana murguɗa baki. Gam suka ji an rufe ƙofar ɗakin tare da danna ƙofar sakata. Daga rufin Zainabu ta ce, "Ba zan fito ba, kuma na faɗa Indo bala'i, ko ƙarya nake yi ba masifaffiya ba ce ke." Matsawa wacce ta kira da Gwaggo Hali ta yi tare da cewa, "To kin ga mata rufe ɗakin, sai dai idan ni za ki kama ki daka tunda ke baki da mutunci, kowa ya miki shaidar tsiya a cikin garin nan." Cewa Indo ta yi, "Idan an ga dama a mun shaidar abin da ya fi rashin mutunci ma, kuma wallahi yau sai kin ga yanda ake tsiya a cikin gidan nan. Ba dai yarki ta rufe ɗaki ba?" Ɗaga murya Indo ta yi ta ce, "Zainabu, kina ji na? Ai idan ba tsoro ba ki fito mana, shegiya yar matsorata, kuma wallahi yau sai na wuce haushi na akan uwarki." Juyawa Indo ta yi karab kuwa sai idan ta yi tozali da randar ƙasar Gwaggo Hali wacce take cike fal da ruwa. Da gudu ta yi madafin Gwaggo Hali ta ɗauko taɓaryarta. Randar ƙasar Indo ta nufa da gudu tare da buga taɓaryar akan randar. Fashewa randar ta yi, take ruwa ya zube ƙasa. Botiki na ƙarfe da ke ajiye a gefen randar ƙasar Indo ta raruma tare da sheƙawa a ɗakin mahaifin Zainabu. Tsayawa Gwaggo Hali ta yi tana kallon ikon Allah a gun Indo, domin kuwa idan ne kawai tsakaninta da ita, ta san idan ta yi gangancin zuwa tare Indo to babu shakka za ta iya sauke mata taɓarya a kanta, ba damuwarta ba ne, domin kuwa ta san halin Indo tsaf, babu wanda ta ƙyale kan faɗin ƙauyen. Cikin huci Indo ta ce, "Kuma na watsa ruwa a ɗakin Malam Hamza, idan ya dawo shi ma ya san cewa ‘yarsa ta taɓo Indo yau." Bata jira mai Gwaggo Hali za ta ce ba, ta yi ficewarta tana rera waƙa. Ikon Allah, cewar Gwaggo Hali, yarinya ta addabi gari, kowa yake Allah wadai da halinki, yanzu fa ki duba ki ga ɓarnar da yarinyar nan ta min, amma dai wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Don dai iyayenki kan ba ka suke ba, mutanen kirki ne, su kuma tasu jarabawar kenan na samun fitinanniyar yarinya, to Allah dai ya shirye ta.
Jin motsin mutum a bayanta ne ya sa Gwaggo Ali juyawa. Zainabu ta gani tsaye tana sauke ajiyar zuciya. Aiko nufarta Gwaggo Ali ta yi tare da sauke mata rankwashi a kanta ta ce, "Yanzu ke Zainabu ki rasa za ki tsokana sai Indo, sai ka ce wacce baki san halinta ba. To maza shiga ɗaki ki ɗauko min mayafi na, na je wajen uwarta wallahi sai sun biya ni randata don ba zan yi asara ba." Ɗaki Zainabu ta nufa tana cewa, "Ki je ki wallahi Gwaggo, a biya ki randarki tunda ‘yarsu ba ta da mutunci." Ita kuwa Indo fitar ta daga gidansu Zainabu hanyar gidansu ta nufa. Tun daga nesa ta hango motarsa cikin murna da zuwan shi garin nasu ya sa Indo kwasa a waje cikin zumuɗi. Ta nufi motar kasancewar gudu, gudu baya mata wahala. A kullum a cikinsa take san ba ta da nutsuwa, ƙazanta kuma wajen Indo subhanallah ba a magana, domin kuwa ƙazama ce ta ajin farko. Duk inda ake neman ƙazama to idan aka sami Indo a yi fatiha a tashi, domin kuwa kafaɗin ƙauyen babu wanda ya kai Indo ƙazanta. Wannan kenan. A nitse ya fito daga cikin motar tare da tsayawa jikin motar yana duba yaran da za su shigar masa da kaya cikin gidan. Tsohuwa mai ran ƙarfi Hajiya Inna da gudu. Da gudu Inna ta ƙaraso wajen na san tare da yin turus da ƙafarta cikin baƙar ƙasa mai ƙurar da ke shimfiɗe a wajen. Take kuwa ƙasar ta bule wannan bawan Allahn ƙafarsa. Da sauri ya ɗaga kansa ya dubi Indo cikin takaici kuma cikin tsawa ya ce, "Wace irin mahaukaciya ce ki? Ki duba ki ga yadda kika bule ni da ƙasa, wawuya mara hankali. Za ki kauce min da gani ko sai na make ki, useless kawai." Tura bakinta Indo ta ita ce, "Wallahi yau kan ba zan bar nan ba sai ka ce kana so na, shikenan kullum sai ni kaɗai zan ta son ka, kai ba za ka so ni ba, wallahi yau sai ka ce kana so na. Ko kuma kamin irin abin nan da nake ganin 'yan Indiya suna yi wa 'yan matansu a tibin Hajiya Inna, bari ma na tuno sunan abin. Yawwa na tuno, kus cewa suke cewa, sai kamun sannan zan tafi." Turo bakinta ta yi ta ce, "Gashi kamun kaji Mustapha na." Zaro idonsa Mustapha ya tare da saurin kawar da kansa gefe jin bugun wani baki warin bakin Indo ya bugi hancinsa. Wani irin wucin wari ya ji mai tayar da zuciya cikin kyankyaminta yake cewa, "Allah ya sauwaƙe na so ƙazama irinki, ƙazamar ƙauye, wai ma tukunna uban waye zai miki kiss ɗin da waɗannan yalayen haƙwaran naki? Bace min da gani kafin na targaɗa ki, mahaukaciya kawai mara lissafi. Amma dai wallahi Allah ya isa tsakanina da ki, ki rasa waye zaki ce kina so sai ni, to wallahi Allah ya isa kin cuce ni." Murguɗa masa baki ta yi ta ce, "Ni ba mahaukaciya ba ce wallahi, kuma sai ka min kus ɗin nan." Rarumo rigarsa ta yi ta dukunkune a ciki. Kasancewar babbar riga ya sa sai buga kafa take tana iyo tana cewa, "Wayyo Allah na shiga uku, wayyo jama'a ku zo ku taya ni roƙar yaya Mustapha ya mun kus, wayyo Allah jama'a ku zo, ni kaɗai nake son sa shi baya so na." Rasa yaya Mustapha ya rasa yadda zai yi da Indo, gashi kuma yana hango wasu dattawa biyu suna tahowa inda suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha. Ni dai wannan yarinya ta zama mun masifa wallahi. Duk ran da zan zo ƙauyen nan da tsinkewar zuciya nake zuwa, tunda na san zan haɗu da bala'i. Da ƙarfi Mustapha ya sa hannunsa cikin kyamar Indo ya ɓamɓare ta da ƙyar tare da hankaɗa ta gefe. Faduwa ta yi tare da buge kanta jikin bango. Wani irin zafi ta ja kanta, amma duk da haka bakin Indo bai mutu ba. Cikin rashin kunya ta taso kamar wacce za ta duki Mustapha ta ce, "Ka ture, Allah ya isa wallahi, mugun azzalumi, kuma wallahi bashi bashi ka ɗauka sai na rama." Tana gama faɗin haka ta juya ba tare da ta ƙara kallon Mustapha ba. Tsaki Mustapha ya ja tare da taɓe bakinsa ya ce, "Wawu ya kawai mara hankali da nutsuwa, ai ko ɗaura min ki aka yi a kaina sai na sinke ki da ƙarfin tsiya na wurwurki da ke gefe, ƙazamar ƙauye kawai." Yara biyu ya hango, kira ya kwala musu, bayan sun zo ne ya umarce su da su kwashi kaya su kai masa gidan Hajiya Inna. Tsayawa ya har suka gama shigar da kayan sannan ya sawa motarsa security ya yi gidan Hajiya Inna. Saukar ruwa a jikin Mustapha ya ji wani irin shiɗewa ya a gigice buɗe idonsa karab suka haɗa ido da Indo tsaye da botikin ruwa a hannu wanda ta juye Mustapha a jikinsa. Takaici da haushinta shine ya hana shi magana, sai ma wani mugun kallo da ya tsaya yana aika mata.
Juyawa Indo ta guje tana dariyar keta ta ce, "Na rama ture ni da kai, dama ai na faɗa maka bashi ka ci, kuma na rama, yanzu babu bashi tsakaninmu, masoyina Mustapha, na son ka aradu." Tana gudu ne take wannan zancen. Kada kansa Mustapha ya yi cikin jin haushin Indo da mamakinta, yake cewa, "Anya ko wannan yarinyar ba ta da aljanu dan ba kalau take ba. Wai masoyina Mustapha, ko a gidan uban waye na zama masoyin nata sai Allah." Shigewa ya yi cikin gidan tare da sallama. Tana zaune a gefe tana ɓarar gyaɗa, ga kuma tarin kayan da Mustapha ya sa aka shigo masa da shi a gefenta. Daga kanta ta yi tare da cewa, "Lalai maraba da mutanen birni." Sai kuma ta shiru tare da tsarawa jikakkun kayan jikinsa ido cikin mamaki, me ya jika masa kaya? Kasa haƙuri ya ji yayin na ta yi ta ce, "Muhammadu da ya haka take kiransa dama da Muhammadu, menene ya jika maka kayanka? Ko dai ka biya rafi ne ka yi wanka?" Tambayar Hajiya Inna ta ƙarshe ta ce ta ba Mustapha haushi, wai ko ka biya rafi ne ka yi wanka? Sai ka ce ta taɓa ganin na yi hanyar rafin nasu. Cikin gatse ya mayar mata da amsa cewa, a'a, ba rafi na je ba, tekun Maliya na biya na yi wanka na dawo. To uban yan bakar magana da zafin zuciya, idan da akwai inda ya fi tekun Maliya ruwa ma ka je ka yi wankan, aikin banza kawai, daga tambaya sai cibi ya zama kai. Dawo bakin sa ya tare da daga kafadarsa alamun wannan damuwar ki ne. Shigewarsa ya yi ɗakin da ya kasance nashi idan ya zo ƙauyen. Ɗakin fes da shi gwanin ban sha'awa, komai a tsare kamar ɗakin mace, kan dressing mirror ɗin shi ya ga kayan shafe-shafe ne kala-kala masu tsadar gaske na maza. Wanka ya shige ya ban ɗakin Hajiya Inna da ke tsakar gidan. Ita ko Hajiya Inna sai mita take ita ɗaya. Yaro a ce sai shegen bakar zuciya gare shi, ga rashin haƙurin tsiya. Shi yasa nake Allah Allah Habibu ya dawo ya dinga ziyarta ta, sai mun fi shiri da shi fiye da wannan mai baƙin ran tsiyar. Dan Habibu yaron kirki ne ɗan albarka, na rasa wani irin aiki ne yake a ƙasar wajen nan da ya ƙi dawowa ƙasarsa ta yiwa. Mustapha da ya fito daga banɗakin yana jin duk mitar da take yi yake ce mata, kamata ya ki bi shi ƙasar wajen ai, ki dawo da shi ƙauyen nan da zama ƙarshen ƙauna, haka ne zai tabbatar da kina son shi, ni ma banda ƙaddara da biyayyar iyaye, me zai kawo ni wannan baƙin ƙauyen har na haɗu da wannan jarababbiyar yarinyar ta addabe ni kuma. Wallahi Hajiya, ko da wasa na kafar yarinyar nan Indo cikin gidan nan sai na ɓallata. Kan uba, cewar Hajiya Inna, to a bakin ƙauyen aka binne cibiyar ubanka, kuma baka da wajen da ya fi wannan ƙauyen tunda shine asalin ubanka Haruna. Da kake maganar cewa Indo kar ta shigo cikin gidan nan, gidanka ne koko akwai kuɗinka a cikin ginin gidan? To ko ubanka Haruna bai sai hana Aishatu shigowa cikin gidan nan ba, bare kuma kai karan kaɗa miya, sai dai kuma kai ka bar min gidana ba dai Indo ba, ba zan kuma ga ubanta zai hana ta shigowa. A ranar Hajiya na Mustapha ya yi tare da shigewa cikin ɗakin nasa ba tare da ya ƙara tankawa Hajiya Inna ba, ita ma ɗakin ta ta shige tana ci gaba da zagin Mustapha, wanda shine gaisuwar da suka yi daga isowarsa. Gafaran ku dai masu gida, cewar Gwaggo Ali da ke tsaye a ƙofar ɗakin, mama mahaifiyar Indo. Fitowa mama ta yi tare da cewa, "Lale marhaban da Halima, ke ce yawa ta fa gidan nan?" "Eh, ni ce Gwaggo Ali, na same ki lafiya?" "Lafiya lau Halima, ki zauna mana mu gaisa, na ga kin tsaya bayan gashin fadar tabarma," cewar Umma. Kada kanta Gwaggo Hali ta yi tare da cewa, "Ba zama ba ne ya kawo ni Mairo, yarki ce ta yi min ɗiba albarka yau a cikin gidana tare da kuma barna, shine na zo a biya ni don ba zan yi asara ba tunda ku yarku ta fi ƙarfin ku." Mama ta ji zafin maganganun da Gwaggo Hali ta yi mata, sai dai kuma ba laifinta ba ne. Ɗan kuka ne yake ja uwarsa jifa. Da Indo mutum ce mai jin magana da tuni ta daina jawo musu zagi a gari, amma kunnen gashi gare ta, sai dai kullum tana mata addu'a tare da fatan shiriya ta kintso ta dawo ya ta gari wacce kowa zai yi alfahari da ita.
Kuma ta san Allah maji roƙon bawansa ne, yana jin ta yana ganin ta kuma zai amshi addu'arta. Bata tsaya tambayar Gwaggo Ali mai Indo ta mata ba gudun kar ta ci abin da zai ɓata mata rai ya sa ta cewa Gwaggo Ali, ki haƙuri Halima, ɗan yau ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba, nawa ne kuɗin ɓarnar da Indo ta yi miki? Randa ta tafasa min sabuwa gal ranar da na je garin sauro na sayo ta ₦350. Kwance bakin zanin ta mama ta yi ta ciro gudan 500 ta miƙa Gwaggo Ali ta ce gashi idan kin canja sai ki aiko min da 150. Karɓa Gwaggo Ali ta babu ko kunya ta fice tare da cewa zan aiko miki canjin ki anjima. Shiru mama ta yi tana tunanin halin Indo, ita tsoronta ma kar wani ya mata mugun baki ya kama ta, domin kuwa ita kanta da ta haifi Indo a guri take da ita bare kuma al'ummar gari. Tana cikin tunanin ne Indo ta shigo gidan da gudu tana dariya tare da zama kusa da mama ta ce, mama ina abinci na, yunwa nake ji wallahi. Ɗazun nan na ci abinci amma wallahi yanzu ji nake kamar na kwana biyu ban ci abinci ba. Kallon ta mama ce tare da cewa za kuma yau ki kwana baki ci abinci ba, domin kuwa kuɗin cefanen da malam ya bani 500 na ɗauka na biya Halima kuɗin randarta da kika fasa. Kin ga yau sai mu wuni da azumin dole. 150 ta yi saura kuma ƙannenki zan sayawa garin rogo da siga su sha. Nan Indo ta kutuntumo wani ashar. Gwagwalin ce ta zo ta tina mata barna, ita bata gaya miki abin da Zainabun ta mun ba, to wallahi mama sai Gwagwali ta gwammace bata karɓi kuɗin nan ba, don wallahi sai na yi wa Zainabun mugun dukan da sai sun kashe dubu a kantin Hassan mai magani. Kwambare bakinta mama ta yi tare da cewa ke da Indo ba kya nema rayuwarki albarka wallahi, yanzu ma sake koma zaki gidan nasu ki ja min wani maganar, to wallahi ko a hanya kika haɗu da Zainabu kar ki kuskura ki sa hannu a jikinta, idan kuma kika sa hannu a jikinta to kuwa ranki sai ya ɓaci a wajena, shashashar banza mara kunya. Tashi Indo ta yi tana tura baki tare da maganganu ƙasa-ƙasa wanda bakinta ne kawai ke motsi, sai da ta zo dab da ƙofar barin cikin gidan nasu ta ce wallahi mama babu mai hana ni cin uban Zainab yau, sai dai idan ba mu haɗu da ita ba, gara ma ki haƙuri kawai. Tashi mama ta yi na da kawai wanda ki bari ma na je na dawo. Tashi mama ta ce ki zo ki samu waje ki zauna Indo, yau ni zaki cikin gidan nan tunda Allah ya yi ki mai kunnen kashi. Indo ba ta tsaya sauraron mama ba ta fice a ɗari tana dariya gidan su ƙawarta sai ta shiga. Shigar ta zauren gidan san sai ta jiyo da muryar babba mahaifin sai tsayawa Indo ta yi tare da dafe ƙirji ta ce alhamdulillah Allah ya so ban shiga ba, ashe wannan masifaffin tsohon yana nan. Kasancewar babba mahaifin sai yana ta kula Indo a cewarsa za ta lalata masa tarbiyyar yarinya. Juyawa Indo ta yi tare da zaga ta katangar banɗakin sai da nufin ta dirga ta banɗaki yanda za ta samu shigewa ɗakin innar Sansai ba tare da babba ya ganta ba. Kama katangar Indo ta kasancewar katangar guntuwa ce ta dira a banɗakin. Lami kishiyar mahaifiyar sai da ke tsugune a kan shadda tana bayan gari ta ji durowar mutum cikin banɗaki, cikin tsoro ta fara bin kafar Indo da kallo ba tare da ta ɗaga kai ta kalli fuskar ta ba. Ihu Lami ta sa cikin tsoro tana cewa na shiga uku ni Lami, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi mantawa ne na shigo ba tare da na yi addu'a ba, ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, wayo Allah ku kawo min agaji, yau kuma na yi gamu. Yayin da fitsari ke bin kafofin Lami. Dariya Indo ta shege da shiyar hawaye na fita cikin idanunta ganin yadda Lami ta gigice ta fice a hayyacinta har tana fitsari a jikinta yayin da idanta ke rufe gam ta ki buɗe su. Dalewa saman katanga Indo ta yi ta zauna tana cin dariyarta tare da nuna Lami da yatsa. Nan Ilu ɗan Lami ne da Baffa sai innar Hansai suka yi banɗakin da gudu jin ihun Lami, tiri suka tsaya sakamakon ganin Indo zaune saman katanga sai washe kwaranta take tana cin dariya. Sallalami innar Hansai ta ɗauka cikin al'ajabin me ya kawo Indo banɗakin su. To yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Indo a Birni, wanda marubuciya Rashidat Usman Ummu Nasma inkiya makamar kainuwa ta rubuta, Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah.